Okay, so jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da za ka yi hacking ɗin mutum. So ba yadda za ka yi hacking ɗin fuskan mutum. So misali yanzu muna tare da mutum, ko kuma yana nuna mana shi wani menene, legend ne, babba ne ko wani waye. So sai ka ce mai ka ga dama kai ko kun san kuke tura phishing link cikin dabara. Mutum ko wa'annan yan Yahoo ake ce musu, scammer ɗin can, scammer ɗin nan, yan Yahoo ko. Ok, so yanzu kuna tare da su, su ma wallahi na kusa da kai ma zai iya bada kai ya ci kuɗi da kai. So za ka iya tura mai link ɗin nan, kai ka tabbatar mai da cewa kai hacker ne, shi ba hacker ba ne. Phishing da kuke gani wallahi babban attacking ne, ba wahala, ba rikici, ba risk, ba komi, hankalinka kwance. So phishing ne kenan. So wannan hanyar za ta taimaka maka ta yadda za ka yi direct phishing, sannan ka tinkari, wato ma'ana victim ɗin da kake so ka hacke fuskan shi, ka ga waye shi. So za ka hacke CC, za ka haske kyamarar shi. Kun dai gada ana hacke CCTV kyamara ko? So wannan za ka hacke fuskan mutum ne, sannan za ka samu IP address ɗin number da ke kan asalin wayar shi. So za ku ga wani information gathering ɗin ba su ba ku real IP. So wannan za su ba ku IP real ne. Kawai latsawa one click za su ba ku shi. Wallahi wannan babban attacking ne da kuke gani, attacking ne wanda wallahi ana ji da shi ko a duniya. Wannan attacking din zai taimaka muku sosai. Ko da shi zaka iya kiran kanka hacker wallahi, saboda zaka yi attacking din mutum. Idan mutum ya ce gano mun ni waye, wallahi tallahi ka ga dama ka ce kawai dan Allah in ya isa yanzu zaka turo link dan nashi kawai. Shi fa idan ya danna shi, ba batun ya je ya sa password ko ya sa email ko ya sa wani, kawai ya danna shi. Ya danna shi, za su nuna allow, da ya allow shi kenan. So ko bai allow ba ma, yana danna shi, IP din shi, real IP sai ya je muku, ya je maku. Okay, so ba tare da ɓata lokaci ba, da wannan ne farkon shigowarka a wannan channel din mai suna Mobison TV, so kada ka manta ka danna mana subscribe, kan ka danna mana alamar kararrawa, hakan sa mu tabbatar cewa lalle kana tare da mu. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Phishing. Okay, so za mu shiga farko Chrome browser kamar haka. So ina muku magana akan cewa dama ku yawaita researching akan abubuwa da dama. So wannan hanyar wallahi ku riƙa researching akan abubuwa da yawa. Yanzu Termux ɗin nan yanda take da common tools da yawa. So ba fa sai an yi maka bidiyo akan tools ba, ka kasance kai abun nan ɗinka, ka riƙa searching kawai by your own sense kawai, ba don wani abu, kawai don ka ƙara ƙwaƙwalwa, ka ƙara nazari akan abubuwa da dama. Okay, so za mu shiga Chrome browser kamar haka. Bayan mun shiga Chrome browser, okay, so za mu yi searching ɗin a Camfish. Okay, so kun ga gata nan ta fito, mu danna ta kamar haka. Okay, so bayan mun danna ta kamar haka, za ku ga nan ta zo mun gurare da dama. Okay, so bari mu yi amfani da wannan ta farkon nan. Okay, so za ku ga ta buɗe mana fuska kamar haka. Okay, bayan ta buɗe mana, yanzu za mu yi get clone, za mu je mu ɗauko wato amma abin nan ɗin namu kamar haka. Okay, so idan ka so a ciki za ka copy ɗinsu gaba ɗaya, idan ka so za ka iya bi ta nan ka yi copy ɗin shi. Okay, so wannan hanya dai mafi sauƙi ce. Yanzu misali kun ga na kwafo duka link ɗin da ke kan nan. So amma kafin nan ya kasance wannan abin ka saita shi, bari ku gani. Yanzu ga nan na yi copy ɗin wannan PHP ɗin. Okay, so yanzu bari in je cikin Termux ita. Okay, Termux. Okay, so kun ga nan na danna abin ɗin, za ku ta ce min komai is already na use da shi, na riga na buɗe shi. Okay, so kai idan baka yi installing ɗinsu ba, ka bi step by step kai installing ɗinsu a ciki. Okay, so yanzu za mu ɗauko wannan, gashi ana ciki wannan mun yi copy ɗin yanzu. Okay, so bayan mun yi copy ɗinsu kamar haka, za ku ga nan zan yi pasting kamar haka. Okay, so ban ma zaɓi folder da zai je ba. CD. Okay, mu gani. Okay, bari in clear, clear. Okay, clear. Okay, so cd hacking. Okay, so au shi na da matsala nan.
Ok, so mun shiga cd folder hacking akai. So yanzu misali gashi nan kun gani kamar hakan, za ka iya zuwa ka ɗauko, amma dai ban baka shawarar kai hakan ba saboda za su iya baka matsala kai. Maybe dai ka ɗauko wannan, sai ka ɗauko wannan na ƙasa but, amma za ka iya zuwa ma ka ɗauko wannan da wannan. Ok, guda biyun nan, amma ka haɗa musu uku. Misali yanzu gashi nan na ɗauko wannan biyun, so zan yi pasting ɗinsu kamar haka. Ok, sai in danna haka, za ku ga nan ya ta yi cloning. So ma'anar cloning kamar kwaikwayo ko kuma ka kwaikwayi wani dai kamar akan abin da ya. Ok, so kun ga ga har ta shiga mun cikin folder kai tsaye, ga nan hacking abun nan kan page. Ok, so za ka iya yin bata nuna maka, ka zo nan in ka danna ita ka ɗauko link ɗin ta sama, sai ka rubuta cd camfish kawai. Ok, C ɗin babban baki, H ɗin ma babban baki. Ok, so sai mu danna ls yanzu. Bayan mun danna ls, za ku ga ga nan ta bamu nan haka kamar yadda kuke gani, ta bamu tools ɗin kayayyakin da ke ciki, ga nan PHP, PHP menene, so ga nan HTML. Ok, so yanzu abin da za mu yi yanzu, za mu danna chmod. Kun san na ce muku akwai permission wanda ake yi a kai. Ok, so ga wanda duk wani command da ka ɗauko, in dai ka ga bai ma aiki ba, so ka riƙa danna mai wannan. So misali ma da yawanci ka riƙa danna musu, ka riƙa musu permission. So akwai permission mai sabon sabon, akwai permission kuma mai abun shi kaɗai shi kana so kai mai kawai bayan ka sa wannan kai wannan. Ok, so yanzu na danna ls, za ku ga canza kala da na can. Kun gani? Kun gani ya canza kala. Ok, so yanzu abin da za mu yi a gaba shine yanzu a ok, yanzu bari mu zo mu danna bash. Ok, so bash PHP, bash camera PHP. Ok, so zan danna enter, za ku ga ya kawo fuska kamar haka. Ok, kun gani ga nan camfish. Ok, zan ce 1 shine which ngrok. So kun ga nan gwarin ina muku bayani dama akwai akan wannan, akan ya yake da suna, ya yake, so auth token. So auth token na yi muku bayani dama akan shi, na ce wanda na buɗe muku a baya ta yadda za ka registration da auth token. So wanda har na nuna muku yadda za ku bi ku registration. So amma dai idan ma ba ku san yadda za ku registration ba, wasu ko kuma wasu ba su gane ba a nan cikin, so bari in ƙara muku full tutorial akan ngrok ku gani ta yadda za ka yi amfani da ita ka saita ta gaba ɗaya. Ok, ngrok, ngrok.com, so termux.com. Ok, oh wait, termux.com, sign up. Ok, so kan ga dai sign up for free ɗin nan shi za ku shiga. Kun ga ga nan gurin. So yanzu bari in je in yi log out, sai gaban ku dai ku gani in buɗe wani. Ok, so kun gani sign up for free kamar wancan, kun ga ban tsaya na buɗe muku akai ba. So amma wannan bari in buɗe muku, a bari in sa muku abin nan balo haka. Ok, so nan kuma email, bari in zaɓi email ɗin da zan sa, studio abu ɗin can. Ok, so nan bari in sa musu wannan password ɗina, bari in sa ok. So yanzu ga na sa abin shi, zan sa "I'm not a robot". Kun ga clear. Zan danna nan guraren, sai in danna sign up. Ok, so kun ga can yayi registration. So yanzu yadda kuka gani yanzu yayi registration, za ku ga sun ce mun yanzu a komi yayi success, amma yanzu sun ce in yi verifying ɗin shi to email ɗina ta yanda zai kasance yana a ciki kawai ya kasance verify. Ok, saboda za ka iya amfani da email ɗin wani ka buɗe ne ba tare da wani OTP ba. So amma dai hanyar ita za su tabbatar da cewa lallai kai offline ne a ciki. Ok, so za ku ga komai ba su buɗe maka ba a ciki sai ka je ka yi wannan abubuwan. Kun ga your token ba za su buɗe shi ba, kun gani. So duk wani abu da za mu shiga yanzu nan, za ku ga duk ba zai buɗe ba. Kun gani, sai dai dinga ɓata mana rai. Ok, so yanzu bari mu je mu yi send verifying. Kun ga na danna send it, to ya sun tafi cikin email ɗina yanzu. So bayan ya tafi cikin email ɗina yanzu, zan je yanzu in ɗauko shi a ciki. Bari in je cikin email ɗin na ku gani. Ok, so bayan na shiga email ɗin nawa, bari in yi searching ɗin shi ku gani, in dubo ya. Ok, Mr. John. Ok, so yanzu saƙon zai shigo insha Allah. Bari ku jira kaɗan ku gani. Ai na riga na tura musu shi. So hada login ɗin da ake nuna wannan. Ok, so ko ba bai taho ba ne, bari in sake resending ɗin shi. Ok, so ashe ya tafi. You have too many email confirmed, you send another in 30 minutes. Ok, so mutanen na 'yan rainin wayo ne. Wai in aka yi so ɗaya bai shigo ba, shikenan, dai a jira in 30 minutes kan ɓarawo ba.
To uban wa zai tsaya jiran ku cikin minti 30? Kawarawa haka ake yi. Wanda shiya. Magani? Wallahi da gaske suke ba su turo shi ba, in kutumar bala'i. To fa yanzu suna ne su ce mun yi minti 36. So ba za mu tsaya mu yi ba gaskiya. Abin da za mu yi ɗaya ne dai kawai a ciki. Yanzu bari in je in loga nawa kawai. Kun dai ga yadda ake yanzu za su turo muku nan password ta yadda za ku yi amfani. Kun gani, za ku shiga ku yi registration. Ok, so wannan ba shi ne. Wani ko na taɓa buɗewa ne ma da shi? Ai shi ɗin ne. Yanzu dai bari in shiga step 1 ɗin nan mu gani. Bari mu yi amfani da wannan mu gani zai yi. Kar su raina mana wayo mana. Ko shi ne dai na yamma ban sani ba. Ok, ba shi ba ne wallahi. Bari in je in yi rijista da nawa kawai ku gani. Log out. Ba na son rainin wayo da ɓacin rai. So yanzu ga nan zan yi login ɗin nawa a ciki. Ok. So bayan na yi login kamar haka da kuke gani, kun ga my auth token ɗina zai buɗe a nan, lafiya lau zai buɗe mun kamar yadda kuke gani. So nan za su ce mun in yi copy, da na yi copy ɗin shi kamar haka. So sai in dawo in janyo, in janyo. So nan gwarin kun ga shi ne ta yadda na buɗe. Yanzu bari ku gani sai start with ngrok ɗin. Kun gani za su ce mun nan kuma live video menene da menene, festival wishes menene, live video was menene. Okay, so nan idan ana live video kamar live meeting ɗin nan, so za ka iya amfani da link ɗin shi ka tura mutum shi ka ce mai ga nan an yi wani sabon bidiyo ana cikin kanyin shi kan live. So shi can yana ce yana kallo, kai kuma fuskar shi kake ɗauka bai sani ba. Shi kuma na YouTube ka turo mutum bidiyo ta hanyar link ka ce shiga wannan link ɗin, bidiyo na ciki, bidiyon da na yi. Eh, bidiyon da ya shiga zai ga bidiyon. To amma kuma daga nan kyamarar shi an yi hacking ɗinta, za ta ci gaba da ɗaukar hotunan shi, shi bai ma san tana ɗauka ba. Ta cikin wayarka kawai dai kai ta ganin suna ta faɗuwa hotunan. Eh, mutum bai za a ɗauke shi ba gaba ɗaya. Okay. So yanzu dai ni ina amfani da YouTube ne, bari in yi amfani da abin ID ɗin YouTube. Okay, number 2. So za su ce mu enter your ID, watch ID. Okay, so watch ID yanzu bari in fara zuwa in yi wannan, in ɗauko watch ID ɗin a cikin YouTube ɗina. Okay, so ya danganta da kowane bidiyo kake ɗaukowa. Yanzu bari in ɗauko bidiyon wannan mutanen, ba ma zan ɗauko nawa ba. Yawa, na yi kwafi. Okay, so yanzu abin da zan yi, zan shigo cikin wannan abin ɗin nawu me yasa, sannan sai in yi pasting ɗin shi kamar da kuke gani. Yanzu in samu ɗan yi pasting ɗin shi haka. So ID ɗin ga yanan gurin ne, saboda ba a buƙatar ka copy duka. Okay, so ka bar wannan ɗin ma kaɗai ya isa. Kun ga na yi copy ɗin ID ɗin a ciki. So yanzu bari in je in ɗora copy ID step 2. Okay, so na danna. To kun ga download ngrok. Okay, sai na bari in buɗe wannan ita. Wallahi bari in buɗe shi. Hotspot ɗina ne, in na yi wasa yanzu nan ban buɗe shi ba, ba zai shiga ba, abin da zai shiga. Okay, so kun ga nan sun gano auth token ɗina da kansu ba sai da na ce ba. Okay, so yanzu bari ku gani. Yanzu bari in danna yes. A bana buƙatar canji, ya taida na huɗu wanda nake aiki da shi. Idan kana so ka sa naka ne bo za su baka da ka sa wannan ɗin, amma in ka so ne wannan. So yanzu dai kun ga ne na starting PHP, starting server ngrok. So kun ga wannan shine out tunnels ɗin kenan, tunnels. So wannan shine zai baka damar da zai baka link na asali a ciki. So ma dama ya kasance hotspot ɗinka ba a saiti yake ba. Kun ga yanzu dai sun bani link. Hotspot ɗinka ba a saiti yake ko ba a clear yake ba. Maybe yanzu nan ku gani, bari ku gani. In dai har ya kasance tun abin ɗina, tunnels ɗina ba a kunne yake, ban saita shi ba yanzu nan, saboda ban da yaƙini na ma saita ko na buɗe ko ban buɗe shi ba. Okay, so in na yi linkin na haɗe shi da abin da post ɗin na, ina ga zai yi. Wallahi ban sani ba, bari dai in jarraba ɗora link ɗin. In ban yi ba yanzu, in bai ba yanzu in je in saita abin ku gani gaban ku shi ma. So shi wancan ba wai za su baka ba ne, ba dole ba ne su nuno ma shi option ɗin, shi yasa ban ba ku abin da hakan ba. Yawanci da ta yi wannan starting PHP ɗin nan, starting server ɗin wanda ku gani ta gama yi, kun gan shi nan, kun ganye nan wannan. So da ta gama shi ga yanan na ɗaya, na biyu, na uku, ƙarshen ƙasan nan, okay, na ƙarshen nan, to na ukun nan, okay. So shine wannan hanyar da za su baka damar da za ka yi wannan a cikin shi. Okay, bari ku gani. Okay, taho mana. Kun ganye ga na ukun nan, ga na uku. Okay, so shine wanda za su baka na asalin wannan ɗin. Server taka na ngrok server ɗin. Okay, so alamun kenan tana a on, tana a connected.
Ya kasance ka buɗe ta, sannan nan ɗin ma zai yi connecting lafiya lau ya amfani. So maybe a kasance kana da wata 'yan matsala a can, to akwai matsalan ba zai baka link mai kyau ba, zai rikita maka saboda yana da connecting da ngrok ɗinka. So yanzu abin da za mu yi yanzu, bari mu je mu shiga website abin nan cikin pages kamar haka. Okay, so yanzu bari mu yi amfani da wannan, bari mu buɗe wani tab ɗin nan a ciki, wani ɗan abu nan. Yanzu bari in yi danna pasting. Okay, so bari in yi searching haka. O gani menene sanjin like software, menene that's your information, password, number and credit line. Okay, wannan tsaro ne suka ce wai tsaron da na sa mata ne yan bala'i. Ke giya shi kin ji tsaron nan. Yana ɗauka bakin tsaron shi ba. Yanzu idan kaga tana baka wannan abun, abin da za ka yi yanzu, tsaron da za ka je ka cire cikin Play Store ɗinka, ko in ce cikin wannan ɗinka. Kusan shi kanshi phishing wallahi bala'i ne. Yanzu ɗan shi yasa ko ni kaina duk da ina ɗan koyar wannan, ni ma tsoro nake ji akan phishing ɗin nan. Akwai phishing ɗin da zarar ba za ka gane mai ba, amma gaskiya ni duk wanda na gane mai. So kun gani dai yanzu idan ta nuno maka irin wayannan abubuwan, ko kaga duk ma kai akwai wanda ma suke da matsalan su ce wai in sun sa abu za ta nuna musu kamar haka. Okay, so za ka shiga cikin Chrome browser ɗin naka ne ko kuma cikin Play Store ɗin naka. Okay, sai ka kashe wayannan abubuwan. Kun gani ga nan turn on Google menene protector back on. So kun gani, so shi za ka je ka kashe idan kana buƙatar kawai ya wuce directly. Okay, so amma ba kowa ke saita wannan. Mutum da an buɗe mai Gmail shikenan an gama shi, wani ma bai da Gmail ɗin. To kun gani, yanzu bari in je in kashe nawa yanzu nan ku gani, in je in kaso shi in dawo tukun in shiga muku cikin Opera ku. So kun gani gashi nan na zo kansu, komai a buɗe yake. Kun gani, scan app Play Store, scanning menene. So duk wani abun da ya danganci email ɗin ma gaba ɗaya za su yi protection ɗin in dai link ne a ciki. Okay, so yanzu bari in je in kashe su yanzu in koma ku gani. Okay, scanning off. Okay, so yanzu bari in koma can tukun. Okay, so yanzu mun dawo, bari in yi pasting ɗin shi kamar haka. Okay, so okay, ku gani su da ni gurin ko. So duk da haka ban karaya ba. Yanzu idan kuka ga irin wannan shi matsala ta biyu ta yadda za ku yi solving ɗin shi akai. Okay, so za ka shiga cikin abun ɗin naka kamar haka. Bayan ka shiga yanzu, so za ka zo ina safety yake. Okay, so safe and privacy. Yanzu za ku ga nan safe browser. Okay, kun ga nan tana kan protection. Okay, so yanzu da na ce ta dawo baya akai, kun ga na yi turn off ɗinta akai. Okay, so yanzu ba abun da ya faru da ita. Wallahi tallahi yanzu duk ni na ba da allow kenan. Okay, so yanzu kun dai ga nan tana akan haka. To yanzu bari mu je mu jarraba sakin link ɗin. Maybe wata tana ɗauka kamar 'yan minti 2 kanta sai ta kanta, wata kuma tana yi direct, amma yanzu bari mu gani. Okay, so kun ga nan sun ce mu ngrok not found. Okay, so yanzu mu ɗan je mun ɗan jira ta yanzu tukun gaba ɗaya, saboda ta ɗan ɗauka kamar minti 2 haka. Na riga na sa safe ɗin ne a ciki ta tsaro, na sa tsaron ne ni akan cikin kowane mataki na shi yasa. Ku gani ga nan tunnels not menene error. Okay, so yanzu shi ma bari in je in saito ya ta cikin wancan abubuwan zaka bi ka saita. Misali yanzu a ngrok ɗina sai ya kasance ngrok ɗinka na online yanzu. Misali yanzu kun ga tana online, bari in je in gani yanzu sai in ɗauko ta akai. Bari in shiga cikin ngrok ɗin nawa. Okay, to hai, bari ta shiga. Network ɗin nan tsaya mun yake yana ɓata min rai. Ko yake kira na aka yi, na gani yau main layi ɗina ke ciki ne wallahi, dole shi yasa. Hai, zan sha wuya, dole shi yasa wallahi. Ok, wai sign, hai, sign up for free, laihi na ne. Bari in yi baya. Sign up, sa login zan yi fa. Na tsaya mutane wasu tsaye tsaye. Yawwa. So yanzu dai gashi nan na login ɗinta. So kun ga tunnels ɗin nan shine wanda zai baka damar da za ku ga tokens gasu nan. Ok, bari mu maida shi a desktop site ku gani. Desktop site. So shi ma upgrading ne ake yi. Ni ga yanan out token ɗina menene da menene saba kai. Ko suna ma nufin sun rufe shi ne? Ga fatana tafa. Wallahi sun rufe shi masu free. Allah shi kyauta mana. Wallahi sun rufe shi suke magana. Fita da Messi.
Wannan bidiyo na ya ja min lokaci da yawa. Ok. Kaga yan fitina, haba yan bala'i, yan rainin wayo, za ku ce ma wani kun gano wani abu nan. Wallahi sun gano wata, sun gano waya nan. Ok, kun gani region IP, ga komi na wucin, ga wannan ɗin da suka gano na H minute online, ga nan ga IP address ɗin wayan nan. So wannan fa duk wanda ya yi abun nan ɗin ma gaba ɗaya, in ga muku har abun ɗin shi za ku gani, IP address ɗin shi. So wallahi IP address ɗin shi duk za ku gani normal kuma na wayar shi. Yanzu misali, yanzu ina online ɗin nan, yanzu bari in je in saki wannan. Bari mu je cikin waccan abun nan ɗin. Yanzu ga shi dai ina online ta nan. Bari mu gani, yanzu ina online yanzu. Bari in je in shiga cikin nan in saki link ɗin. Ok, link, link, link. An fitina. To fa shi ma dai ya kawo wannan ɗin. To kowace Opera ta da protection ɗinta wallahi. Bari dai in yi amfani da Vidmate in gani. Kai, Allah shi kyauta mana, Allah shi kyauta. To shi ya buɗe. Kun gani, ga bidiyon nan da na faɗi muku, kun gani. To na yi sai nuna muku to Opera ne a cikin yanzu nan haka. Mun bari ku gani, send victim, bari ku gani. In ba saba yanzu za ku ga can sakamo, in ma bata kamo ba. Kun ga ganin ta kamo IP address, ta kamo shi. To yanzu nan guraren yanda kuke ganin haka, da a ce na yi wani allow a cikin can, yanzu za ta capture ɗin hotuna na nan ciki. Wallahi za ta ɗauki hotunan tsaf. Yanzu misali, to bari ku gani. Yanzu dai ga ta samu IP address ɗina. So yanzu bari in yi amfani da wata hanya ku gani. Bari ku ga mai link ɗin yadda zai ƙara yi amfani da shi. Yanzu bari yanzu in ƙara sakin shi gani. Bari mu ga wannan ta dawo aiki, ta ga mutane magana. Yawwa, so kun ga ta dawo aiki. Eh ya renuwa. To kun ga yanzu haka, to wallahi tana can tana recording ɗin mahutu na a yanzu haka. Bari in koma muku gani, bari ku gani ciki. To ok, kun gani, ga na receive photo, kun gani receive file, cam file. Wallahi yanzu kun gani tana nan yanzu haka capture ɗin hoto na take. Ko da kallo zan kunna yanzu nan, bari ku gani in kunna shi. Alkur'an su ba ruwansu, kana nan kana kallon live video, ana can ana ɗaukar ka. Kun dai gani, na nuna muku hanyar da za ku bi ku yi solving ɗin matsala. Bidiyon ya ɗan yi tsayi, amma zai muku ma'ana ta yanda ku ga dai duk yanda in ma ta ɗan baku wani error error, duk za ku bi ku saita. Kun gani kaina yanzu da matsalin error ta fara mun, ban san yadda aka yi ba ni kaina, ila dai Allah ya nufa ne duk na nuna muku komi daidai daidai. So kun dai yanzu ta nuna mun. Yanzu misali bari je nuna muku inda hoton za su tsaya. Kutile Messi, hotunan nawa kuka ɗebo mun? Kai, no. So bari ku gani, Control C. No, wallahi Control C. Okay, so yanzu na dawo na yi canceling ɗinsa. Yanzu bari ku ga danna ls, kun ga hotunan da ta iba na wurin. So yanzu ka ga dama kun san yadda ake copy. Cp menene dot, sai ka sa f, okay, sai ka ɗauko hoto kamar yanzu haka, okay, sai ka yi pasting ɗin shi. Bayan ka yi pasting ɗin shi, sai ka danna wannan slash gaba, okay, dot. So bayan ka kai ka rubuta SD card, okay, so mu gani SD card, SD card, okay. So yanda na danna haka, za ku ga yayi saving yanzu haka a can cikin wannan ɗina, okay, a cikin kowa can wayar tawo kenan, can cikin file manager na. Yanzu inda zan je zan ga bidiyon nawa. Yanzu live bidiyon nan da nake muku, idan ba sai ta ɗau fuska ta really. So amma sai ta ɗau fuska ta daidai wa daidai yanda kuke gani. So yanzu ba zuwa zan nuna muku ba, kun dai ga yanda ake saving a kai. Bayan an yi saving, ta yanda za a je a ga hotunan ta kai. Yanzu inda zan koma cikin wannan ɗina, so cikin SD card ɗina yanzu misali, bari ku gani, bari ku ga. Okay, so bari mu gani. Okay, so kai, ni fa ba so nake ga hoton nan ba. Tashin hankali, kun ga can ya ɗauko shi. Wallahi ba za ku gan shi ba, ku gan shi nan guraren, sai dai in muku shadow ɗin shi ku gani. Bari ku gan shi, ai na riga na sa shadow, kun gani. Yau kun gani, Wallahi wani bari kun ga mutum na ce yana kallon live, tana nan tana sallama shi, an yi hacking ɗinta kenan. So a haka duk za ku bi ku same su. Wannan hacking ne, babban attacking ne da kuke gani. Bayan an samu IP address, an samu wannan ɗin naka wanda za a yi amfani da duk wani haka IP yanzu bai wahalar samu ko kun gani. To wallahi wannan bidiyon ne mun yi nishaɗi a ciki. Bari ga minti nawa, minti 22. To fa, to alhamdulillah, yanzu dai kun ga yadda ake aiki da shi. Yanzu nan duk wanda zan je in danna in yi copy ɗin sai ta can gwarin abin da kuka gani a nan shi za ku gani a can. Okay, so hanyar da ake bi kenan ana yin, za ka ga an yi hacking ɗin kyamarar mutum. So akwai kuma wanda ake yi na Instagram. So shi a cikin Instagram za su dinga turo ma wannan hotunan, so dai ka dinga buɗe su ma, ba sai ka bi ta nan ka yi copy ka yi copy ba. Okay, so insha Allah zan yi darasi shi ma akan wannan. Ai yanzu mun juyo ma Termux ɗin naku. Sannan Kali Linux darasin ta insha Allah shi ma kwanan nan duk za mu ci gaba, za mu dinga saka muku bidiyo in Allah ya da kwanan nan. So yanzu bari mu sa sudo apt install, sudo apt get. Oh kai, la ilaha illa. Eh, wallahi na rikici. Bari je in sa so wai me ma haɗa ne da apt install a nan? Apt kai cd. Okay, so yanda ake yin attacking kenan babba yanzu insha Allah. So a wannan bidiyon duka anan zamu dakata, duka anan zamu dakata, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai tabbatar da cewa eh lallai kuna tare da mu. Okay, so mun gode da kasancewa da Mobison TV. Sunana Abbalo. Okay, so na gode.